Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ɓoyayyen al'amarin da ba ku sani ba game da kisan da wata amarya ta yi wa wani matashi angonta, kamar yadda a halin yanzu mutane da yawa suna ta Allah wadai dangane da wannan mata, kamar yadda wannan amarya ta kasance budurwa ce aka yi mata wannan aure, haka zalika auren soyayya aka yi mata da wannan matashi. Kwatsam kuma bayan kwana 9 da yin aure, sai amaryar ta kashe mijin bayan ta zuba mai guba a cikin lemo ya sha, sai kuma ta yanka shi. Inda yanzu haka akwai wani ɓoyayyen sirri dangane da abin da ba ku sani ba dangane da wannan kisan da aka yi, wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara tun daga farko har ƙarshe, domin a halin yanzu maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da wannan kisa da ya faru. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoto dangane da yadda wannan lamari ya kasance da kuma wannan ɓoyayyen sirri, yana da kyau ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wani labari ne ke yawo a kafofin sada zumunta dangane da yadda wata amarya ta yi wa angonta kisan gilla. Kamar yadda mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa ya dace a ce wannan amarya ita ma an mata kisan gilla yadda ta kashe wannan matashi. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta ca dangane da wannan amarya, kamar yadda suke ta bayyana cewa ai ba auren soyayya aka yi ba, auren dole aka yi mata. To a halin yanzu dai wani ɓoyayyen al'amari ya bayyana wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara, domin za ka tantance mai gaskiya a dangane da wannan yanayin kisan kan da wannan amarya ta yi da kuma dalilin da ya sa ta yi wannan kisan kan. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakken rahoton nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
An dai rawaito cewa kwanaki 8 kenan da ɗaura auren marigayin, wato Salisu Ibrahim Ibrahim, wanda aka fi sani da Ɗan Larai, da kuma amaryar tasa Saudatu Jibril Adamu, wadda a yanzu ke hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano kan zargin yadda ta hallaka mijin nata. To sai dai a cewar mahaifinsa, abin da ya faru dai ya faru, wanda kuma saboda alaka irin ta zumunci da 'yan uwantaka, a halin yanzu ba buƙatar duk wani abu mai kama da shari'a tsakaninsu da iyayen ita waccan yarinya, wato Saudatu, wadda ake wa laƙabi da Sayyada.
Ita kuma idan ta yi wannan abu ne don wata biyan buƙata tata ko don wata manufa, mu dai mun ce mata ga ta nan ga Allah.
ko don wata manufa, Ku ba kwa neman wani abu?
Ba ma buƙatar komai mu.
Tsakanin
Mu da su ba ma buƙatar komai, ba za mu yi shari'a da su ba. Saboda farko shari'ar nan ba za ta sa ransa ya dawo ba. Shari'ar nan ba za ta sa duk wasu al'amura da ka sani nasa ya dawo ya ci gaba da yi ba. Saboda haka kawai wannan shari'a mun bawwala wa Allah, shine mai yinta.
Ita kun yafe mata?
Wanne?
Ita.
Ai ga Allah, ga mun ce mata Allah, duk abin da yake faruwa baka ji ba, na ce mata duk abin da ta yi idan ta yi don biyan buƙatar ta ne ko don wani cin mutunci ta yi, ga ta ga Allah da ya halicce ta, ga kuma duniyar.
An ce ita ta ɓoye ƙiyayyarta a son da aka yi abin.
Ta ɓoye, tunda gaskiya ta ɓoye ƙiyayyarta, ba ta yi tsakaninta da Allah ba. Dan ba kya son sa a taƙaice, ba ki sa iya asarar kuɗinsa ba, kuma ba ki sa a gayyato mutane a wahalar da su ba, ko ba haka ba? To kaga ko ta nan ma mun bar ta tsakaninta ne da Allah.
Shi yana son ta?
Shi yana son ta.
Tunda kaga har ya yarda ta zo gidansa, yana son ta ma.
Ma rahotanni abin da suka nuna auren haɗin zumunci ne irin na biyayyar iyaye da ake yi shi aka yi.
Eh to amma kuma ai kaga ana hakan. Wata in bata so kaga ai akwai wacce ta ce ita ba ta so.
Da shi ɗin a baya?
Da shi ɗin kuma. Kuma shi kenan da ta ce ba ta so shi ma ya kiyaye mata. Nan uwarsa ta yi ta yi ma ya rinƙa zuwa gurinta ya ce a'a. Ya ce umma ba zan idan na je haka zan zo in ta zama ta min magana. Muka ce to shi kenan Salisu ƙyale ta. Allah ya juya maka da wata mafi alheri. Shi kenan ta zo aka zo wannan ɗin ita kuma ana nan ana nan dai yana zuwa saboda wayannan yara ƙannen mai gidansa ne. Kuma yana da biyayya da shi masa kuma yana da biyayya da mu. Saboda haka muka ce masa duk yanda za a yi a gidan nan a ɓangaren Hajiya ka samu 'yarta guda ɗaya ka aura. To shi kenan ya ce to shi kenan.
Matar mai gidansa kenan.
A'a uwarsa dai, uwar mai gidansa. Shi kenan ya ce to shi kenan ya gano wannan sayyada ita ta yi masa. Saboda haka zai aure ta. Ita uwar wannan mai gida nasa ta ce Salisu haka aka yi ce haka aka yi. Kuwa sayyada kake so kuma ta ce ice eh. Yace to shi kenan Allah sa na Allah ne. Ta ja ɗaki ta tambaye ta ta ce ke ma kina son sa tsakaninki da Allah? Ta ce tana son sa. Kuma in ya je zance duk ran Juma'a ba ta ƙin zuwa gunsa zance, ba sa ƙin yin hirarsu. In abu take da buƙata ma za ta ce ya siya mata, ya sai mata. To aka zo aka wannan aure haka ta faru. To ka gani.
Amma shi rahotanni sun nuna cewar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance. Haka zalika na san cewa a halin yanzu da ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji takamaiman abin da yake faruwa. Haka zalika kuma ka ji yadda wannan lamari ya faru a halin yanzu. Wanda mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shi ne a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan amarya da ta yi wannan kisan gilla. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa da an bar musu ita da tuni sun ɗauki mataki a kanta. Mutanen unguwar da ƙyar aka fita da wannan amarya daga cikin gidan mijin nata, domin bayan ta kashe shi ta rufe ko'ina, ita kuma ta shige cikin ɗaki, sai da ƙyar aka fito da ita. Matasan unguwa sun ce a bari su ɗauki mataki a kanta bisa abin da ta yi. Muna fatan Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Me za ka iya cewa a kan wannan rahoto? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.